Mu yanzu 'yan jihar Gombe ai ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillahi, zancen gyara babu shi gaskiya. Asali sai asalin ma yanzu ne ma ake asalin gasa aya ɗin a hannu saboda tsaban irin uƙuba da masifofi da bala'o'i da wannan gwamnati ta Gombe take saka al'umma. Wato gwamnatin jihar Gombe, ku yi haƙuri, kamar yadda kuka sani, kun san mu gaskiya dole mu faɗi, wata irin gwamnati ce ta mulkin mallaka wanda ba haka ake yi ba. Mutanen nan su suka kawo ka, gwamnatin nan ta jama'a ne.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a wannan gaba. Anda daidai wannan lokaci muna tare da Nana Maryam Gombawa kenan, wadda a watannin baya kun gan mu da ita dangane da abin da ya shafi siyasar jihar su ta Gombe ƙarƙashin jagorancin gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda muka yi taɓin alli da ita, wanda a wancan karo ta ce gwamnatin tasu ta jihar Gombe tana gasa musu aya a hannu kamar inda ta ce. Bari mu je a wannan karo, ba mu sani ba ko gwamna Inuwa Yahaya ya ji ƙorafe-ƙorafen Nana Maryama ko kuma dai har yanzu angulu tana gidan tana tsamiya ne. Nana Maryam, ga ki ga masu kallon mu.
To, alhamdulillah jama'a, assalamu alaikum, ina muku barka da wannan lokaci tare da fatan alkhairi gaba ɗaya.
Na'am, a wani hali gwamnatin ku ta jihar Gombe take ciki, la'akari da a watannin baya an ji mu da ke dangane da abin da ya shafi ƙorafe-ƙorafen da kika yi a madadin al'ummar jihar Gombe na cewa gwamnatin Inuwa tana gasa muku aya a hannu. Shin yanzu gwamna Inuwa ya gyara ko kuma dai har yanzu ana nan a 'yar gidan jiya?
To, me ake ce babbar magana? To, ina. To mu yanzu 'yan jihar Gombe ai ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillahi, zancen gyara babu shi gaskiya. Asali sai asalin ma yanzu ne ma ake asalin gasa aya ɗin a hannu saboda tsaban irin uƙuba da masifofi da bala'o'i da wannan gwamnati ta Gombe take saka al'umma. Wato gwamnatin jihar Gombe, ku yi haƙuri, kamar yadda kuka sani, kun san mu gaskiya dole mu faɗi, wata irin gwamnati ce ta mulkin mallaka wanda ba haka ake yi ba. Mutanen nan su suka kawo ka, gwamnatin nan ta jama'a ne.
To yanzu misali, a ƙaddara ga ki ga gwamna Inuwa Yahaya, waɗanne shawarwari za ki ba shi, tunda kin yi magana cewa waɗannan shekaru 6 da ya shafe bai taka rawar a zo a gani ba?
To, ni wace shawara zan bashi? Ina ga ainihin shawarar da ni in na yi magana kai tsaye take isa. Ni bakin ciki na da wannan gwamnatin ta Gombe, ba wani taimako da take yi wa talaka. Yanzu kwanaki yarinya ne mai shekara 1 da wata 8 aka yi wa fyaɗe a garin Gombe. Mun yi bakin ciki, mun yi alhini, mun yi takaici. Daga ƙarshe ni ha sai da na zo na dinga shiga matsaloli saboda mun fito da matsalan yarinyar nan mareniya ce, ba ta da uba, sannan kuma wanda yake auren mahaifiyarta shi ya mata wannan fyaɗen. Sannan talakawa ne na ƙin ƙara makwanci, wannan ba su da shi. Ɗaki dai na buhu ko shi ne mafi sauƙi a ce ka rufa ka zauna, ba su da shi, walagigi suke. Muka yi ta ihu. Kowa ya gani yanda a trending ya tafi trending, TikTok ne, Facebook ne, social media. Bidiyon yarinyar nan, amma daga bisani sai muka ga Commissioner of Women Affairs ta kawo wasu tsirarin kayan da ba su kai sun kawo, wanda mu kanmu mu ƙananan 'yan gwagwarmaya, ko in ce 'yan gwagwarmaya na social media, abinda muka taimaka musu ya ninka wannan ninkin ba ninkin. Abun kunya ne a ce wai daga gwamnatin Gombe ta turo wannan ɗan buhun shinkafa 25 kg da wata makaroni da ni tun da nake ban taɓa ganin kamfanin ba saboda tsaban arhan shi, kwali ɗaya da taburmai guda biyar, taburman ma mafi arha, yarinyar da aka mata fyaɗe. Instead of a ɗan ba su katifa ko yaya ne a ce ta kwanta a kai, gidaje ko na laka ne wannan ko ɗaki ɗaya ne gwamnatin jihar Gombe ta samar musu, yarinyar na a ce an ɗauki nauyin karatunta da komai da maganinta, maganin sai mu muka ci gaba da jibanta.
Shikenan sai a ce Nana PDP ce, la'akari da an jiyo ta tana yabon gwamnatin Ɗanƙwairo akan ta gwamna Inuwa Yahaya na jam'iyyar APC.
To, ni gaskiya a jihar Gombe duk wanda yake kan gaskiya, duk wanda yake kan gaskiya ina tare da shi. Dole za a ji muna tare da irin su Ɗanƙwairo saboda yanayin imanin su da tausayin su ba iri ɗaya ba ne. Duk wanda yake jin ƙan al'umma, so shi ake cewa shugaba. Yanzu za ka ga kowa yana
imani da tausayi kike so ki ce?
To, Gaskiya ko da yana da imani baya aiki da shi.
Nana Maryama?
Don kyawun imani ka yi aiki da shi. Imani, yau yaro ka ga yana kuka, tsoho yana kuka, babba na kuka, kowa yana kuka, yana ka taimaka, ka taimaka, saboda Allah ya baka dama ya zama cewa kana take jama'a yanda ka ga dama. Ba zai ga da kyau ba in bai gyara ba, gaskiya.
Wayan dan mai da ke baya a Hajiya Nana. Kamar kin yi maganar abin da ya shafi take haƙƙi akan abin da ya shafi hana babura zirga-zirga daga 7 na yamma. Bayan nan sai kamar wanne abu kike ganin wanda gwamna Inuwa yake wanda zaki ce wannan take haƙƙin al'ummar jihar Gombe ne?
Ai gaskiya take haƙƙin al'ummar jihar Gombe ba zai irgu ba. Ni ba zan ce maka ga wani abu wanda gwamnatin Gombe ta bamu ko da 10% bane a cikin 100, wallahi babu shi.
Duka.
Because komi zero, scholarship zero. Jos na cikin gari fa scholarship, kar ka ce wai sai irin outside ko in ce maka national, babu wannan babin. Jos ɗan bonds wannan da ake bayarwa wa likitoci ƙanana da manya, tun da ya zo ya kashe. Babu, duk likitocinmu yanzu babu a jihar Gombe. In sun gama ba su da bond sai su tafi sauran jihohi, ga sunan birjik a nan Kano suna ta ayyuka, wasu suna Aminu Kano, wasu suna wasu asibitocin na state. So mu tamu jihar an kashe ta saboda gwamnatin ta wofantar da harkar lafiya. Kowa ya ga yanzu yadda aka yi ta posting ɗin asibitocinmu na Gombe, ba kayan aiki ba kuma ma'aikata. Musamman specialist hospital na Gombe, ma'aikatan da suke ciki ina musu jinjina na musamman saboda aikin da suke yi ya mafi ƙarfinsu.
Ɓangaren ilimi fa?
Gaskiya ɓangaren ilimi zero a cikin jihar Gombe.
Noma.
Wallahi duka zero, saboda ba shi yake taimaka.
Noma da kiwo, la'akari da mafi yawancin ku Fulani ne.
To, noma ka yi aljihunka, ba wanda zai ce ga wani taki daga gwamnatin jihar Gombe ta taimake shi.
Ko a bana fa an gano shi da tirelolin taki an ce ya raba wa talakawa.
To, ka san ai wannan an daɗe ana yi. Tirelan mu ta shinkafa ma ta lokacin protest, ai har yau ba a ji labarin ina ta shiga ba, balle kuma na taki. Adana su ake yi. Dan ni wannan masarar da naga an kai wa wannan yarinyar da aka kawo ta, ni ban taɓa ganin masara irin ta ba, wanda gaba ɗaya irin kamar ta zama fanko.
Mai kyau ko?
Ta zama fanko, in ka ce maka ta yi shekara 5 a ajiye ba za ka yi mamaki ba wannan masarar, abun mamaki.
Kyautata musu zato ne.
To ai abin da muka gani da shi muke amfani. Na ce wannan ko kaji bai kamata ka kawo su ci ba balle mai rai. So sai aka ce mana ita ce masaran Inuwa, na ce to, you are welcome.
Mubusa. A yanzu wace shawara zaki ba al'ummar jihar Gombe a 2027? Duk da ya gama takar abin nan wa'adinsa na gwamna, amma za ta iya wa maybe ya nemi takarar sanata, musamman a nan shi yadda ya fito, Hajiya Nana. Su zaɓe shi ko kuma shi gwamna Inuwa In ya fito takarar sanata.
Shi gwamna ɗin ya nemi takarar sanata? Gaskiya ne.
Na.
Ai kwa dai zai daɗe bai same shi ba.
A misali, wace shawara zaki ba su, su malalo masa ƙuri'u domin ya abin nan ko ya abin yake?
Gaskiya ni ba wata shawarar da zan bashi. Ni dai na rantse da Allah.
Talakawan nake magana, shawarar da zaki ba su, su zaɓe shi ko kuma?
To, ai ni yanzu, ai shi ɗan Gombe bai kamata a ce sai mun bashi shawara ba. Ai yanzu duk ɗan Gombe in dai mai hankali ne, ba gida humi ba, wallahi yayi hankali. Ba ma sai an ce ka zaɓa ba ko kuma ga gwamna zai sauka ga shawarar da za a baku akan shi. Ai sun san irin hukuncin da za su mishi su.
Hakan na nufin ya tazarce ki ne ya tafi ya wakilce ku a majalisar
In zai samu yau tafi mana.
Za ku zaɓe shi?
Kamar yadda ya ce mu taka da sayyada, ya tafi da kafa zuwa majalisa ta kai shi.
Ƙuri'unku ne za su kai shi ai.
A'a, banda ƙuri'un 'yan jihar Gombe.
Saboda
Ina mai gaya maka, a cikin kashi 100 in ka kasa 'yan jihar Gombe, Allah kashi 1 ƙwaƙwara ba zai samu ba. 99 nan da ɗigo tara gaba ɗaya ba za a zaɓe shi ba saboda irin mulkin zalunci shi, ba wanda ya ji daɗi.
An ce fa taliya tana zaɓe, atamfa tana zaɓe a Najeriya, banda jihar Gombe.
Gaskiya ban da jihar Gombe a wannan lokaci. Domin da farko kamar an kyautata mishi zato, amma kuma kaga wai me ake cewa, shi ɗan halak shi ake tare da shi. Menene wanda bayi manta halacci? Ba a son mutum in ya maka halacci ka saka mishi da sharri. To abin da ya mana kenan.
Shi bai muku ba.
Mun mishi halacci kuma ya saka mana da sharri. Saboda haka mu duk wanda yake da gaskiya yake da amana tare muke da shi. Domin mu Gombe ko Kiristan ne ko Musulmi ne, mu an sani addinai guda biyu ne masu ƙarfi a jihar Gombe. Don haka zaka ga gwamna Musulmi, deputy Kirista. To kowanne in dai kawai mu alaƙanka misali gare mu tana da kyau, wannan addinin ka tsakaninka da Ubangijinka shine, amma muna kyautata maka zato kuma al'umma suka tabbatar da haka, to alhamdulillah.
Yanzu wace shawara za ki ba al'ummar jihar Gombe a ƙarshe dangane da zaɓen shekarar 2027?
Musamman a wannan jam'iyya ta APC da take ƙanshin ɗan goma a jihar taku. Na'am. Shawarar da zaki ba su.
Ni dai gaskiya shawara na ɗan jarida a gurguje bai wuce kawai dai yanzu mu san ciwon kanmu ba. Ai kowa ya ga yanda dai gaskiya kowa ya ƙaniye shi. Ba mu dai da wayanmu ba mu taɓa ganin mulkin da aka yi waɗanda talakawa suka sha azaba ba. Tun daga sama mu dai wasu jihohin suna jin daɗi, amma mu ba mu ji daɗi ba. Mu jihar Gombe gwamna ba mu ji daɗi ba, shugaban ƙasa ba mu ji daɗi ba.
Tinubu ma duk kuɗin da yake zazzagowa.
Wallahi mu dai ba mu ji daɗin shi ba, saboda shi ya kawo mana ukubobi na wahala da tsadar rayuwa. Gombe kuma kana ji kana gani mahaifarka ce, amma dole ka hita gare ta ka je ka nemi aiki wani gu. Cikin gida wanda suke ciki kuka suke wayyo wayyo wayyo, wallahi har gara ka fita waje ka je ka bi aiki ya fi maka
Ke ma yanzu shi yasa kika yi hijira kenan kika gudo Kano?
Ai mu ka san da yake ayyukan mu ko ina duk inda abu ya kama. Kawai za ka je ka yi aikin ka, ka tattara 'yan haƙƙin ka, ka yi gaba.
To mun gode Hajiya Maryam. Masu kallon mu, yadda ta kasance kenan nan gani da wannan tattaunawa ta musamman da kuka kalla tare da Nana Maryam Gombawa, a guda cikin al'ummar jihar Gombe wadda take fafutukar ganin malam talakan jihar ya samu sa'ida, wanda ka ji sharhin da ta dangane da gwamnatin jihar Gomban, wadda ta ce in za ta bata maki, maki 0 za ta bata, la'akari da cewa ta gaza ta kowane ɓangare kamar yadda ta ce, ba wai kamar yadda GTR Hausa ta faɗa ba. A madadin dukkan 'yan uwa abokan aiki, Bashir Ahmad Gasa da na jagoranci wannan tattaunawa nake cewa ci gaba da kasancewa da kafar ta GTR Hausa a kafafen sada zumunta da ma shafinmu na intanet. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.